Gwamnatin ƙasar Iran da ma'aikatan harkokin tsaro na ƙasar Iran sun yi wani gagarumin bincike wanda suka gano cewa akwai matuƙa jiragen sama na yaƙi na Iran, wato F-5 fighter jets, wanda aka ɓaro jirgin a kusan wata 6 da suka wuce a babban birnin ƙasar Qatar, wato Doha, lokacin da suka kai sansanin sojin Amurka hari a ƙasar na Qatar. Bayan sun samu nasara, kariyar sararin samaniya ta kakkaɓo jirgin su, wanda gwamnatin na Iran take zargin cewa matukan pilots ɗin guda uku sun dira da saukan lema, wanda gwamnati ta tsare su, ta kama su, ta tsare su a gidan yari. Bayan fitowar wannan bayanin, ita kuma gwamnatin ƙasar ta Qatar ta fito ta musanta cewa ba ta riƙe da matuƙa jiragen sama na Iran. Ta ce bayan bincike, jami'an kwana-kwana sun gano gawun guda ɗaya, wanda sauran guda biyun ba su san inda suke ba. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Qatar, Dr. Majid Al-Ansari, ya ce sun yi iyakan ƙoƙarinsu wurin gano gawa guda ɗaya, ba su ga sauran ba, kuma wa'innan da ake cewa suna tsare a gidan yarin ƙasar ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Amma gwamnatin ta ƙasar Qatar ta ce ta yi iyakan ƙoƙarinta wurin sanar da ƙasar Iran don a yi shirye-shiryen karɓan gawan mutum ɗayan nan, wanda abin bai yiwu ba. Wanda daga baya mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen Iran, wato Ismail Baghaei, ya fito ya ƙaryata maganan ƙasar Qatar, ya ce ba ku tuntuɓe mu ba, ba ku ce mana komai ba, mu ne ma muka yi bincike muka gane, shine yanzu muka tado da maganan. Saboda haka ku ba mu mutanenmu tun muna da juna, tun ana cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Qatar abokiyanmu ce, maƙociyanmu ce, wanda muke harkokin arziki da ita. Bai ma kamata ma a ce akwai mutane.
Wato munafukai ana nan ana ci gaba da har haɗewa guri ɗaya, wanda wasu za su yi mamakin me yasa na kalubalanci wannan haɗakar ta Saudi Arabia, Pakistan da Turkey, inda yanzu ga ƙasar Masar nan ta shigo ita ma, inda har muka samu Donald Trump ya fito ya nuna jin daɗinsu da yadda ya ga like ƙasashen Middle East suna ci gaba da haɗe kansu. Wanda idan ba ku manta ba, lokacin da ƙasar Saudi Arabia ta je ta janyo Turkey ɗin, ta janyo Pakistan suka haɗe, akwai abin da ƙasar Iran suka ce musu: wannan janye janye, ku janyo wannan, ku janyo wannan, ba zai ba ku tsaro a ƙasar ku ba. Ku gina tsaron ƙasar ku da karan kanku, kada ku dogara da wasu, ku jira wasu su ba ku tsaro. Idan da za a ba ku tsaro, da yanzu Amurka ta ba ku. Kuna ganin Pakistan da Turkey sun fi Amurka ƙarfi? Za su iya ba Saudi Arabia tsaron da Amurka bata bata ba? Duk wani abin da Amurka bata yi ma Saudi Arabia ba, to Turkey da Qatar da Pakistan ba za su iya mata ba, bale ƙasar Masar. So wannan abin da kake gani wani abu ne sun shirya tafiyan ne, amma babu kyakkyawan manufa a ciki. Musamman ka kalli Saudi Arabia da Masar, tafiyansu kwata-kwata ba wata kyakkyawan manufa a ciki. Suna yin ta ne domin wani abu da suke tunanin ko da nan gaba za su yi yunkurin yi ma ƙasar Iran ko za su gwada yin wani abu ƙasar Iran, suna tunanin wannan ƙasashen za su iya backing nasu, wanda all we know ba za su iya ba. Turkey ba za ta iya farma ƙasar Iran da fada ba, Pakistan ba za ta iya farma ƙasar Iran da fada ba. Wato faɗan Gabas ta Tsakiya, idan ka zauna ka hange shi ta wasu fanni-fanni, hanyoyi daban-daban, za ka ce yanzu ma aka fara shi. Kuma ƙasar Saudi Arabia tana daga cikin ƙasar da za ta dawo cikin Iran a ƙarshe, sai ta sha wahala, sai ta ga ba sarki sai Allah. Yanzu mu kalli Masar. Masar, in ba ku manta ba, ba wanda suka tsani mutanen Yemen sama da Masar. In gaya muku maganan ga kun ga Masar. Akwai lokacin da aka yi wani yaƙi wanda aka yi wa ƙasar, aka yi wa Yemen, Houthi na Yemen rubdugu, ana kai musu ta hari ta ko'ina, in ba yanke, in ba Iran ba, ba inda suke samun wani taimako da sauransu. Wanda yana daga cikin dalilin da yasa ƙasar Iran ta fara nuna musu, like ta fara koyar da su ƙere-ƙeren makamai da karan kansu, suna ƙirƙiran makamai da karan kansu, ba wai sai Iran ta ba su makamai ba. Ta ringa nuna musu yadda za su yi makamai da karan kansu, ta koya musu duk yadda ake yin ƙere-ƙere da karan kansu. Wanda dama duk wanda kake so ka taimaka, haka za ka mishi. Wannan shi yake nuna ma da ƙasar Iran, duk wanda ka gani a tare da ita, taimakonsa take yi 100%. Ka kalli shekaran Amurka nawa cikin Saudi Arabia, shekaran Amurka nawa a cikin Qatar, shekaran Amurka nawa a Bahrain, Kuwait da sauransu. Amma ka gaya mun wani ƙwararre guda ɗaya a Saudi Arabia ko a Qatar ko a wannan fannin ƙere-ƙere. Ka gaya mun guda ɗaya. Amma ka kalli Shekara nawa da suka wuce ƙasar Iran ta fara nuna wa Yemen yadda za su yi ƙere-ƙeren makamansu? Ka duba yadda suke yin fada, su yi fada da Saudi Arabia su kaɗai, su yi fada da wannan Isra'ila su kaɗai, su dukansu su kaɗai su fuskance su kuma ba tare da sun gajiya ba. Sabida Iran ba wai makamai take kawo musu ba, a'a, koya musu ta yadda za su ringa yin makamai da karan kansu. So duk wannan haɗe-haɗen da kuke ganin wai Masar ta shigo yanzu, ita Masar ba ta manta kashin da ta sha a hannun Yemen ba ne? Sun manta wahalan da suka sha da suka akwai lokacin da aka yi wani tashin hankali, lokacin da nake ce muku amma ya wannan Houthi na Yemen rubdugu. Akwai lokacin da Yemen ta kama sojojin ƙasar Masar, ba kashe su ta yi ba, ta ce ku nawa ne, ba zan kashe ku ba, sai dai ta ringa kama su tana gutsarar sassan jikinsu ba tare da sun mutu ba. Daga wanda aka yanke ma yatsu, aka yanke wa kunne, aka haka ta yi musu, ta tura su gida, ta ce to ku koma gida. Ƙasar Masar tana ganin cewa, tana ganin wannan illan da aka mata, ita ce ta farko wacce ta ce ta janye a yaƙin nan, ta kwashe sojojinta ta gudu. Kafin nan sauran ƙasashe suka gudu. So Yemen, duk wani abu da ita Saudi Arabia take yanzu, tana kallon Yemen ne a matsayin babban haɗari a gurinta, inda tana kallon Yemen kuma ƙasar Iran tana backing nata sosai. Sun manta da cewa su Yemen yanzu Iran ta koyar da su yadda za su yi kere-kere. Ita kuma har gobe ƙasar Saudi Arabia tana jira ne sai wata ƙasa ta zo ta taimake ta, kamar yanzu yadda ta nika taimakonta, tana jiran sai Pakistan ta taimake ta, tana jiran sai ƙasar Turkey ta taimake ta. Ta yi zaman jiran taimakon ƙasar Amurka, Amurka ta ce ba za ta taimake ta ba. Nan suka ce za su buɗe Bab al-Mandab, Amurka ta ce ba za ta sa hannunta a ciki ba. Amma duk abin da ya shafi Isra'ila, Amurka dumu-dumu take zuba hannunta. Da Isra'ila ta ga cewa Iran na jiranta za ta kai mata muggan makamai, za ta kai mata muggan hare-hare, hana ta yi Amurka ta kai sojojinta a cikin Isra'ila, hana ta yi Amurka ta ajiye kayan yakinta a cikin Isra'ila. Ta ce Amurka bata isa ta ajiye su ba, saboda Iran ta yi announcing da duk ƙasar da aka kai mata hari da ita, ƙasar nan za ta karɓi bala'i. Sannan su sun tabbatar da cewa daga ranar da aka yi kuskure aka kai musu hari daga cikin Isra'ila, abin da Iran take zaman jira kenan ya samu, sai abin da Isra'ila suka gani suka hana. Amma me yasa su Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Kuwait suka gagara, ba za su iya hana Amurka ta yi abin da take so a cikin ƙasarsu ba? Saboda su bayi ne, su bayinsu ne, duk yadda suka ga dama haka za su yi da su. So duk wani janye-janye da kuke ganin Saudi Arabia ta rakito wannan ƙasan ta rakito, ba zai ba ta tsaro ba. Kuma ni har gobe ina kallon su a matsayin kasassu, in dai har ba tsayawa suka yi su tsaya akan gaskiya, su tsaya ma kafarsu, su like su kere-kere da karan kansu. Idan za su kashe kuɗi a wurin bawa 'yan ƙasarsa ilimi a fannin kimiyya, su kashe kuɗi. Idan kuma suna ganin su ci gaba da kashe kuɗi amma wasu ƙasashe, ka dubi ƙasashe, ka dubi nawa ta ba Pakistan, nawa ta ba Turkey, nawa ta ba ƙasar Turkiya, nawa. Wallahi ya isa ya bata ilimi, ya ba ta sa ta ɗauki 'yan ƙasar ta tura a basu more experience abin da ya shafi harkar makamai. Ba ta zauna ita dole da ya sai dai ta zauna ta janyo wannan ƙasan, kuma ƙasan ba za ta taimake ta ba. Pakistan ce dan Iran ta kai ma Saudi Arabia hari, Pakistan ce za ta yi haran Iran. Ƙasar Turkiya ce dan ƙasar Iran ta kai ma Turkiya, ta kai ma Saudi Arabia hari, Turkiya za ta iya kai mata hari. Inda Turkiyan Iran ta tashi ta kai ma Turkiya hari da karan kanta, Trump ya ce ki ɗauka ki rama, ta ce ni ba zan rama ba, ai ba sojoji na ake kashewa ba, sojojin ka ake kashewa. Shine wai Saudi Arabia take tunanin cewa wai wa'annan su ne za su taimake ta idan wani abu ya haɗa ta da ƙasar Iran. You are wasting your time. Idan za ku tashi ku gina kanku, ku tashi ku gina kanku. Duk da ba ka duba duk yanda ba wani jituwa tsakanin Iran da Saudi Arabia, shawaran da Iran ta ba Saudi Arabia baka isa ka ce ba gaskiya ta gaya mata ba. Duk wanda ya ce ma ka tashi ka kare kanka, ka daina jiran wani ya baka tsaro, wallahi yana son ka. Wannan shine maganan gaskiya. Allah ya samu dace.